Addu'o'in guda uku in an yi su, Annabi ya ce wallahi ba batun maganan je ka ka dawo, addu'an ta karbu, sai dai a jira aiki. Na farko Annabi ya ce da'awatul mazlum, addu'an wanda aka zalunta. Duk wanda aka zalunta ya ce Allah ka saka min, to an gama. Wallahi an gama, ka jira kawai malam. Duk wanda aka zalunta ya ce Allah ya isa, to ka jira sakamako daga Ubangiji. Domin ma wasu idan an ce musu Allah ya sace dabe saboda ya halicce ka ba. Ai isassa ta sasa ya sa ya halicce ne ya halicce ka. Allah ya isa? Wani ya buɗe baki ma Allah ya saka ce Allah isasshe ne, har ma ka ce ma akwai wani ƙari? Yana kuka ka zalunce shi, yana ji ya kwana da bakin ciki kan cutar da ka mashi saboda kafi ƙarfinsa, ya kuma ce Allah ya saka jira. Walau ba da hin, za ka ga sakamako ko da ba yanzu ba. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wani hadisi, ya ce duk wanda aka zalunce shi yayi addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi addu'an takan yi sama tana ratsa giragirai, wallahi har sai ta isa zuwa ga Rabbul Alamina. Allah ya caɓe addu'an ya ce wallahi la ansurannaka walau ba'da hin, wallahi sai na ɗau mafansa ko ba yanzu ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya amalu zalimun. Allah ya ce kar ka yi tsammanin abin da azzalimai suke wa bayan Allah ka ji na yi shiru. Allah ya ce ban gafala ba, ban manta ba, kuma na sani. Allah ya ce jinkiri nake musu zuwa lokacin da idansu zai kafe. Kai wani zalunci aka taɓa yi a duniya kaga wanda ya zalunci ya sha? Allah babu shi, ba a taɓa wannan a tarihi ba. Wanda ya yi abin a ce wai ba abin da ya same shi, Allah bai taɓa wannan a tarihi ba. In dai kai azzalimi ne, Allah ya ce ka jira lokaci, ka jira lokaci. Yanzu idan ka duba kwanan nan, daga jiya, daga shekaran zuwa jiya, daga shekaran jiya zuwa jiya zuwa yau, ka duba bala'in da ya sami Amerika. Ka duba shekara ɗaya suka ɗauka suna baƙin zalunci akan al'ummar Falastinu, mata da yara, kai babu nau'in mugunta da zalunci da ba a mutanen Falastinu ba. Kai har na kabari ma bai tsira ba, sai da aka je aka kwakwalo shi. Har makabarta sai da aka shiga da gireda aka dinga tona gawakin bayan Allah. Kai mutane suna cikin camp na gudun hijira da yara da mata, aka zo ta sama da wuta aka babbake su suna ihu da yawa, sai da wada abu ya cause problem na protest a cikin Amurka kan cewa wannan abin ya wuce tunanin ɗan adam. Duk duniya kowa ya shuda munafikan Larabawa. Kuma wallahi Allah ba zai bari ba sai ya hukunta duk duniya. Ba batun maganar a'a isuma, a'a duk wanda ya gani yayi shiru. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa za a zo da mutum a lahira ana masa azaba, laifinsa kawai shine ya ga ana zalunci ya ki hanawa. Shi ba shi fa yayi zaluncin ba, yana kallo ana zaluncin ya ki hanawa. Malam, wani abin mamaki, wannan wutan da ya tashi, kaga dai duk wani tanaji da suke ta Iron Dome, duk wani tanaji da ka sani America ta yi dan duk wani maki da zai kama ta ari, amma ba ta yi tanajin mala'iku daga sama ba, ba ta yi tanaji game da Rabbul Izzati ba. Amma duk wani abin da ka sani dan adam zai iya yi domin ya yi defeating America, America ta shirya mishi daga nan zuwa shekara 100. Amma wannan ita ce lissafin ta san cewa duk abin da za ta yi na zalunci, tsammanin ta in an tashi kai mata farmaki shine yan adam ne za su ɗau mataki. To Allah sai ya ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ai ba wanda ya san yawan rundunan Allah sai shi kanshi Allah. Shi yasa Allah ya faɗa wa manzo Allah ya ce walau sha Allahu lan tasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Allah ya ce da na ga dama jihadin ma ba sai kun yi ba, ni zan ɗau mataki da kaina, amma ina cewa ku tashi ku yi gwagwarmaya ne dan in jarabce ku, muga wa zai yi waye ba zai yi ba. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina. Allah ya ce wala nabluwa akhbarakum. Allah ya ce za mu ci gaba da jarabta ku mu gane suwaye masu yi da gaske, suwaye wanda ba sa yi da gaske. Yanzu ka duba manyan celebrities a Amurka, Ba fa gidan da bai shiga ba. Jiha guda ta laƙume gidaje sama da wajen dubu nawa? 10,000. Jiha guda ta cinye. Sannan akwai wani mutum da a cikin waɗanda suka yi ta cewa a shafin sama ya rubuta lokacin da ake ta ceasefire, ceasefire, a tsagaita wuta a yankin Gaza, a tsagaita wuta a yankin Gaza, kisan da ake wa mutane da yara da mata ya yi isa haka. Sai ya rubuta a shafinsa na Twitter cewa no ceasefire and no compromise and no forgiveness. To sai gashi da wutan ta taso ta cin gidansa, jiya yana ta kuka da dukiyansa gaba ɗaya. Fa bafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum naimuna. Barnar da wutan nan da ta yi ba ya kwatanta a Gaza ba a shekara ɗaya da suka yi su kuma at 48 hours Allah ya musu retaliation akan abin da suka yi shekara ɗaya. A 48 hours Allah ya musu, har yanzu wutan bata mutu ba, tana ci gaba da shiga gari. Duk wani abin da ka sani sun yi amfani da shi don su kashe wutan, abin ya gagara. Sun yi amfani da jiragen sama da ruwa a ciki suna zuwa suna zuzzubawa, sun yi amfani da motocin ƙasa, kai abin ya ci ƙarfinsu, sai dai kawai kawo kowa na gudu yana ɗiban kayansa, matansu da yaransu. Wanda shine abin da mutanen Falastini suka yi facing over one year. Babu magana da ba a gaya musu ba. Ƴan uwansu na cikin gida a majalisa ba abin da ba su gaya musu ba. Kar ku bari abin da ya losing heart. A tarihin duniya ba a taɓa samun gobara irin wannan ba, a dai ƙarnin nan babu ita. Sannan Amerika ba ta taɓa yin hasara irin wannan ba. Saboda na farko Allah ya mata flashing aka musu da wannan guguwa ta Isar wanda ta shiga Florida, ta yi kace-kace da dahar. Duk abin da ka sani in iskar ta zo ma ta zaro shay'un atat alai illa ja'alatuhu karramim, duk inda iskan ta ba sai ta ruguza wajen. Hakan bai sa sun saurara ba, sai ga wuta nan daga Ubangiji. Yanzu kai kana tunanin wannan wutan dan adam ne? Sannan in suna da yadda za su yi ba za su hana wutar shigowa ba. Amma Ubangiji ya ce ina, falamma nasu ma zikiru fatahna alaihim bi abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu. Allah ya ce akhaznahum bagatatan fa izahum mublisun. Allah ya ce yayin da suka yi watsi da duk jan kunnen da aka musu da wa'azi, Allah ya ce sai muka buɗe musu ƙofa komai na jin daɗi. Allah ya ce har sai da suka yi alfahari, shine abin da Donald Trump ya yi saura kwana biyu ya faru. Ya ce wallahi idan ya hau mulki, kun san ai watan gobe zai hau mulki. Ya ce idan ya hau mulki, idan wa'innan hostage ɗin nan da ke hannun 'yan gwagwarmayan Falastinawa ba a sake su ba, wanda suka je suka kamo cikin Isra'ila, ya ce wallahi zai maida yankin Falastinu ta zama jahim. Yana gama sai Allah ya ce to ga retaliation na, kafin ka hauto ni zan fara maka naka. Fatafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imuna. Da ƙarfe 11:30 abin ya fara, kafin ka ce mai ta shiga gari ta mamaye gari. Har yau har yanzu sun kasa dakatar da wuta. Ta raba mutane wajen 100,000 da gidajensu. Wannan ba sa kuma ba da lissafin wanda suka mutu, dan ba za su ba da lissafin ba. To amma abin da zai baka mamaki, har yanzu akwai wanda suke karyatawa. Akwai wanda suke karyatawa a cikin su kan cewa wannan nature ne, the nature is angry. Sai wani ya ce ina tsammanin nature ɗin iska zai zo ya kashe wutan. To shi yasa zaka ji abin da Allah yake cewa me cikin Qur'ani kan cewa me yayin da azaban mu ta zo musu, walaula iz ja'ahum ba'suna tadarru. Allah ce ina ma a lokacin da azaban mu ta same su da sun yi kankan da kyau da kai, da hakan bata faru ba. Amma me matsalar? Sun bijire. To shi yasa Ubangiji ya ce inna badasha rabbika la shadid innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Wannan 2025 dan Allah kada ya san adadin azzalaman da Allah zai karya. Allah kada ya san adadin azzalaman da zai karya. Da haka kowa ya shiga taitayensa. Dama Allah ya ce wa tilkal ayyamu nudawiluha bainas. Ai wannan kwanakan haka muke juya shi tsakanin mutane.
Yau gare ka, gobe ga dan uwa ko? Yau kai zalunci ka sha, Allah ya ce za mu juya kai da kai zaluncin, za mu rama wanda ka zalunta. Wannan ita ce masifar da ta same su. Musulmin cikin su Allah ya tsare su, da masu adalcin cikin su wanda ba musulmi ba, Allah ka tsare su, ka tsare dukiyar su. Domin akwai mutane, Allah ya ce laisu sawa'a, ba ɗaya suke ba. Akwai mutanen kirki a cikin su da suke adawa da irin wannan zaluncin. Yau gashi nan bala'i ya same su. Ko za su hankalta? Idan ba su hankalta ba, wannan tana cikin flash ne, ba ma a fara komai ba. Asalin mai dalilin na nan zuwa. Kaga wuta irin wannan, ai wannan kai ka san tafi ƙarfin dan adam. Jihar da ta shiga California, menene ake kiranta? Ga menene? California ne ko? California. Jihar tana ɗaya daga cikin jihar da most jiha wanda ta fi kayan technology da abubuwan kariya. A yi tsammanin su ɗan adam ne zai zo yaƙe su. Tabbas in ɗan adam ne zai yaƙi Amerika a wannan lokaci yana da wahala. Sai dai Allah ya zo musu ta inda ba dama Allah ya ce za mu zo musu ta inda ba sa tsammani. Fa atahumullahu min haisu lam yahtasibu. Za mu zo musu ta inda ba sa tsammani. To saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana doki mu ma a nan Najeriya. Ko ba ka ba? Ai zalunci ko ta ko ina, kowa da irin za. Ina mutanen da suke cewa to kuna cewa mu koma ga Allah, ga America nan tana sabawa Allah kullun cikin jin daɗi take. To yanzu me zai same ta? Dama an gaya maka shi Allah baya sanin me yake yi ne. Ya za ku ce mu ku daina gaya mana mu koma ga Allah? To an fara maka, kar ka koma. Ko ba ka ba? Su can ga bala'in su, mu namu bala'in na shugabanni ne, na tax reform ne, na subsidy ne. Allah ya kama na ɗauki ta inda ba ma tsammani. Shine addu'a. Saboda duk wani tanaji da kake tunani azzalimai sun yi shi wallahi. Wallahi in dai tanadin da ɗan adam zai iya defeating nasa ne, wallahi sun yi, ba za ka iya ba, sai dai Ubangiji ya ma aikin. Domin kuma dama ba wanda muka dogara in ba gawa ba, in ba ga Allah ba. Duk abin da za ka yi ka daɗe ba ka yi ba. Amma Ubangiji da muka dogara da shi mun san zai mana wa, zai mana aiki. Haka Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Wai lokacin kiran sallah yayi baka magana ba. Wala zo ka kira sallah sai mu karasa wannan hadisin. Da kuma addu'an wanda yake kan hanya, idan yayi addu'a Allah yana karbawa. Da zaran ka shiga hanya zaka je garinku, ko kuma zaka je zumunci, ko zaka je wa'azi, in dai wannan tafiyar ba ta saban Allah bace, duk addu'an da kai a wannan tafiyar karɓaɓɓiya ce. Sai dai kawai ka jira lokaci Allah zai baka wato ainihin buƙatar da ka roƙa. Za ka ba laifi idan kaga mutum zai tafiya ka ce masa ya maka addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya biya maka buƙatunka, dan addu'ar shi karɓaɓɓiya ce. Musamman wanda zai je aikin hajji, hanyar da yake tafiya yana cikin jirgi ya daga hannu ya addu'a, Allah zai karɓa. Zaka je zumunci, muddan wannan tafiya ba ta saba Allah ba ce kuma sunanta tafiya, to wannan addu'a Allah baya da ita, yana karbanta. Allah ya karɓa mana. Sai addu'a ta uku, wa da'awatul walid ala waladihi, da addu'an iyaye akan wato ainihin ɗansu. Duk wanda yake samun addu'an iyaye, to babu yadda za ka iya defeating nasa a rayuwa. In kasuwanci ne ya fi ƙarfinka, in siyasa ne Allah ya sa masa hannu da sa hannun iyaye, in makirci ne baka iya yin nasara a kansa saboda yana da addu'an iyaye a tare da shi. Da haka ka kiyaye mutumin da ka san yana da addu'an iyaye, ka kiyaye mutumin da ka san cewa alaƙarsa da iyayensa mai kyau ne, dan wallahi bai tabuwa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar da cewa addu'an da iyaye suke yi wa ɗansu karɓaɓɓe ne da izinin Ubangiji. Saboda kasantuwan bakin iyaye yana da tsarki akan ɗansu. Sai ai ta maka addu'a, addu'an ba ta yi tasiri ba, amma iyayenka na yin addu'a sai Allah ya karɓa. Kai da wasa man suka yi suka ji Allah bai sa manzo Allah ya ce la tad'u ala anfusikum wala tad'u ala amwalikum wala tad'u ala auladikum. Annabi ya ce kar ku yi wasa fa, ku yi addu'a a karan kanku, ku yi mummunan addu'a a kanku. Kar ka yi wasa, kar ku yi wasa ku yi mummunan addu'a akan dukiyarku, kar ku yi wasa ku yi mummunan addu'a akan ƴaƴanku, domin yana iya yiwa Allah ya karɓa a lokacin da ana karɓan addu'a. Wani abu ya faru ka ce in ba haka ba Allah ya tsinan, kawai sai ka zama tsinanne saboda Allah ya karɓa.
An fahimci abin da kyau? Da dama hakan yakan faru. To kaga ashe a nan wajen yana nuna maka cewa idan kana son ka ga daidai a rayuwanka, ka ringa zuwa gaban iyayenka kana cewa kuma addu'a. Da haka kuma neman addu'a a wajen iyaye ba zuwa ake yi da baki ba, da aljihu ake yi. Da haka sai ka je da wasu farare yan Abuja, bugun Abuja ko ake cewa, to sai ka je ka kai musu ka ce to kuma addu'a. An fahimta? Sai su ce ma Allah ya ma albarka, Allah ya sa ƴaƴansu maka, Allah ya kare ka daga sharrin makiya. Wallahi ka karu, ka karu, ba abin da zai same ka insha Allah. Yasa duk mutumin da kaga yana ci gaba a rayuwa ko wallahi ka je ka bincika, za ga yana da alaka da iyayensa mai kyau. Wallahi ka bincika, akwai sirri mai girma a rayuwarsa, wallahi baya yi wulaƙanta iyaye. Amma duk mutumin da kaga makiya sun sa shi gaba kuma sai defeating nashi suke, da za ka bibiya yana da matsala da iyayensa, yana da bakin iyaye. Ah, to me yasa za ga mutum yana abubuwa mara kyau sai a ce ko kana da bakin uwa ne? Ma'ana iyayenka sun ma mummunan baki kenan. Malam, addu'a a bakin iyaye siya ma ake da kuɗi malam. In ba zai ta yi ba ka siya da kuɗi. Ka je gaban ta ka ce to ga wannan, zan fara wata sana'a ne nake so ki min addu'a. Ta ce to Allah ya baka sa'a, Allah ya sa ka fi ƙarfin makiya. Ce amin ya Allah. To an gama, tafi kawai, ba abin da zai same ka, kuma za ka yi nasara insha Allah. Amma yanzu na wata ka tambayi mutane ya sharaban ma bai ga ce maka Allah ya ma albarka, wani za ga lissafin sa wala bai san rana ba, saboda bai yin abin da za a sa mai albarka, bai yi ai. Ai to yana yi ne, in yana yi ai za a mashi addu'a. Ya sharban mahaifiyarka da ta ce maka Allah ya tsare, ya sharban mahaifiyarka da ta ce maka Allah ya kiyaye, ya sharban mahaifiyarka da ta ce Allah ya dora ka akan makiya, kai sharban da wannan kuma suna raye, wani bai sani ba wallahi. Sai ka tambayi dalili me yasa ba sa yi, saboda baka kyautata musu. A to haka sai ce maka Allah ya ma albarka, to me kai? Ai sai kai sai ce maka in suka ji daɗin nan a rai sai ce kai wani Allah ya ma albarka, Allah ya tsare ka, Allah ya kiyaye ka. Kai akwai mutumin da ba dan addu'ar iyaye ba da yanzu ba labarinsa. In kasuwanci yake da yanzu ba kasuwanci. Duk abin da kaga ya ki daidai a rayuwanka, je gaban iyayenka ka roƙe su Allah da Annabi, game da kuke faɗa Hausawa. Ko ba haka ba? In akwai wani abu da suka yi kai musu dan Allah, na farko su yafe maka, na biyu kuma su maka addu'a Allah ya taimake ka kan abun da ka sa a gaba. Ko aiki kai applying, je gaban iyayenka shiga ta malam ka ce su ma addu'a kana so kai nasara. Ba muna jin an ce ai applying custom ba, to in kai applying ka je mahaifiyarka ta ma addu'a zaka samu insha Allah. Allah ne kadai mai yi wallahi, amma kuma yana yi ne da kuma wa? Da kuma tsarkin bakin iyayenka. Anishkuru li wali walidayka, sai ce ilayyal masir. Ni ɗin nan Allah ya ce ka gode min ni da iyayenka. Allah ya ce amma ka sani kai da iyayen naka duk makoman ku yana wajena ne. Da saboda haka mu dage da neman yardan iyayenmu, kar mu wulaƙanta su, kar mu tozarta su saboda wani shirme na rayuwa. Kai ta tunanin wai kana tunanin zaka bulle, ba inda zaka je malam, inda iyayenka ba su sama hannu ba, inda zaka je a rayuwa. A shiga ta malam ya sorry, in dai baka samu addu'ar iyaye wallahi ka sani cewa wallahi akwai wahalan gaske ka bille, yana da wahala ka bille. Allah ta'ala muke roƙo ya mana sabati, ya datar da mu, ya mata tawfiki. Iyayenmu Allah ta'ala ya musu albarka, idan sun rasu Allah ta'ala ka gafarta musu, wanda suke raye Allah ta'ala kamar yadda muke faɗa Allah ya sa mu rabu lahiya, ko ba haka ba? Tunda ita ce addu'a, Allah ya sa mu rabu lahiya lau. Wannan ita ce addu'a ma ko da yaushe. Allah kuma muke roƙo ya ba mu dama haƙoƙin da ke kanmu na iyayenmu. Ubangiji Allah ka ba wa kowa daman saukewa. Allah ka azurta kowa ta yadda iyayen shi za su yi farin ciki da shi da arzikin da Allah ya ba sa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala duk mai kyautatawa iyayensa Allah ka buɗa masa. Allah ka ba shi daman ci da iyayen kuma ya share musu hawayen tsawon shekaru da suka daɗe suna yi na talauci. Allah ka yaye mana talauci, ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa. Allah ka kawo mana aminci. Allah subhanahu wataala muke roƙo wannan fitintun da ke tasowa gabas da arewacin Najeriya na ta'addanci, Allah ta'ala kafi mu sanin waɗanda suke da hannu, Allah ta'ala kai mana maganin su. Masu shiryawa Allah ka shirya.